Haka duk mai mulkin da ya inviting American invaders to come and invest in the country, ya taimaka wajen zalunci, ya ha'inci mutane. Ma'ana, kana mai mulki ka ce Amerikawa su zo domin su zauna a wuri kaza domin wai su tsare muku kasashenku. Wallahi, no free meal under the American system. Ba wani karin kumallo, ba wani abinci, ba wani gudunmawa wadda wallahi ba Amerika zai baka kyauta fi sabilillahi. Wallahi babu, babu. Don haka ku kira su ku ce wai su zo wai su tsare ku wai saboda 'yan ta'adda. A'a, ku ne 'yan ta'adda na farko da kuka yi zalunci, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa ƙasar rashin tsaro. Ku daina zalunci, za ku ga ba ruwanku da faɗa da kowa, kowa zai aje makami. Ku daina zalunci, iyakarta kenan. Amma duk wasu waɗanda za ku gayyato a Iraki, ba an gayyato Amerikawa ba? Har yau ƙasar ta zauna lafiya? A Afghanistan ba a gayyato Amerikawa ba? Ƙasar ta zauna lafiya? A ina ne aka gayyato su ƙasar ta zauna lafiya? Ku je ku ga Saudi Arabia yanzu, wanne irin bala'in ne ba ta ciki saboda ta gayyato Amerikawa? 1990 suka zo suka sauke mutanensu. Yanzu sun haifi 'ya'yansu, yau 'ya'yansu shekararsu 22. Sai suka zo wurin gwamnatin Saudi Arabia, sai suka ce sai ki baiwa 'ya'yanmu jinsiya da passport cewa 'ya'yanmu su ma 'yan Saudiya ne dan an haife su anan. Saudiya ta ce a ai ba sa yin haka. Sai aka ce ku kuke zuwa America ku haifi 'ya'ya, mu ɗauki passport mu ba ku cewa 'ya'yanku sun zama Amerikawa, mu kuma da mu wawaye ne? Wallahi dole suka ɗauka suka ba su. Duk wata rufa-rufa da ake ƙarya ne. Waɗannan Amerikawan yanzu an ɗibi 'ya'yansu an ba su jinsiya Saudi Arabia, mana an ba su national ID card. They have the nationality of the Saudi Arabian. Ɗaya suke da 'ya'yan Fahad, ɗaya suke da 'ya'yan Masa'udu. In kai tsoho ne, don wani tsohon har yanzu yana ɗaukan sarkin Maka sunan shi Masa'udu. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To jama'a.